To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda ko muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma ana iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na YouTube, wato danganin ƙayatattun shirye-shiryen da muke gabatarwa a kullum kai tsaye. Sannan ana iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kan shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Twitter. Duka a laluba wato Kaftan TV Hausa don ganin ƙayatattun shirye-shiryenmu. Wannan shiri na Tattaunawa shi ne da kan gaito fitattun mutane ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sannan 'yan kasuwa, masarauta ma sarakuna da mata da matasa domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da shirin ke kawo muku don ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. To a yau rana ce ta Alhamis, wato 26 ga watan ɗaya na sabuwar shekarar 2023 da muke ciki, wato shekarar zaɓe. Sannan kuma a rana ce da ta daidai da 4 ga watan bakwai na wato Rajab kenan na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wato shekara 1444. To a yau mun karɓi bakuncin wato matashin ɗan kasuwa ne na fasahar zamani wanda ya fice ta ɓangarori daban-daban da yake taka rawa tare da yaye a matasa wajen fuskantar irin wato yanayin kasuwanci na ci gaba da zamani ke kawowa. Sannan kuma ina jin ba bako ba ne ma a cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu na wannan gida, ya shigo ina jin sau biyu ko sau uku da suka gabata a baya, wato Ibrahim Kabir Ibrahim Gombe, wanda da shi ne yau za mu duba akan maudu'in da ya shafi wato yanayin sauyin kuɗi da ake ciki da wa'adin da aka ɗibarwa kuɗaɗen da kuma wato batutuwan da ke da alaƙa da wannan wato gaba ɗin sauyin kuɗin kansa da kuma wato wa'adin da aka ɗebarwa a adadin kuɗin da zai ƙare, wato na 31 kenan ga wannan wata. Alhaji Kabir, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Haji Umar.
To masha Allah. Kaji maudu'in da za mu yi duba a kai, wanda kuma kana cikin waɗannan harkoki na kasuwancin zamani, musamman na harkokin POS da delivery da wasu wato kasuwanci na yanar gizo da sauransu da zamani kullum ke tafiya da su. Sannan kuma ga wannan magana sauyin kuɗi da aka yi, wanda zan so mu fara shimfiɗa ma akan kai tun farko ma, ya ka kalli wannan sauyin kuɗi? Wasu na ganin cewa an yi ne don a kuntata waɗansu 'yan siyasa bisa ga yadda ake facaka da kuɗi ana sayan ƙuri'u, har ma shi babban bankin ya ce ya yi ma don ya rage satar mutane da ake garkuwa da su wajen karɓan kuɗin fansa. Akwai kuma jabun kuɗi da suka yi yawa a hannun wato mutane. So wannan duka sun babba da wato dalilan wannan sauyin. Kai ya ka kalle shi a ɓangaren ka?
To, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko dai gaskiya kowa da irin yadda yake kallon abu. A duk lokacin da aka ce maka wani abu sabo ya zo, to za ka ga mutane suna kallon abu ta fuskar ra'ayi, wasu kuma sukan kalli abun ta fuskar yadda yake gaskiya da gaskiya. Idan gaskiya ta zo wani lokaci ya kamata mu ajiye ra'ayi ne a gefe, sai mu kalli abin ta fuskar gaskiya ba ta fuskar ra'ayinmu ba. Wasu za su iya ba da uzuri game da harkokin siyasa, wasu suna ɗauka cewa wai saboda 'yan siyasa ne da sauransu. Tana iya yiwuwa saboda wannan dalilin ne, amma a zahirin gaskiya, wato idan muka kalli abin ta fuskar, zan iya cewa abin ta fuskar zamani, Abin ya ɗau wani salo ne, wato abun ya shafi duniya ne gaba ɗaya.
Yawa, ba wai Najeriya
Ba wai iya Najeriya gaba ɗaya ba ne. Saboda wato ni a fahimta ta, idan ka lura, Haji Umar, za ka ga cewa duniya gaba ɗayanta yanzu tana tafiya ne akan digital economy.
Haka ne.
Yanzu mun shiga digital era ne. Shekaru nawa da shigowar intanet? Idan ka duba za ka ga kusan wajen shekara 20 da suka wuce intanet ta fara shigowa mu, musamman ma kamar a nan Afirka. Amma an daɗe yayi da intanet already, amma mu a nan Afirka dai shekara 20 da suka wuce intanet bai wadace mu ba, sai a hankali a hankali ya riƙa shigowa. To duba da wato irin waɗannan abubuwan na ci gaban zamani, to kamar misali da ana yin abubuwa offline, duk abin da za ka yi za ka yi ne ba ni gishiri in baka manda. To sai ya zamana yanzu duniya ta canja, kana da gida ko kofin nan yanzu kake so, kana iya cewa a to bari ka shiga intanet mana kawai, in ya maka shikenan sai ka biya kuɗi kawai a kawo maka shi har gida. To kaga a nan wurin idan ka duba wannan abun ta wannan fuskar, to yanzu shikenan sai ka shiga intanet, sannan kuma sai ka sayi wani abu, sai kuma ka ce kuma za ka biya da kuɗin takarda, misali fa kenan, a wannan zamanin da muke ciki. Ai kaga a nan wurin wato ka aiki da intanet, amma me ka mai da zamanin baya ta hanyar biya da kuɗin takarda. Kaga a nan
Ya kamata a gama komai a sama.
Ya kamata a gama komi ne a sama, ka fahimta? So wannan a taƙaice kenan ta wannan fuskar, ta fuskar zamani. So babu yadda za a yi duniya tana tafiya akan digital era sannan mu kuma mu ci gaba da tafiya akan kuɗin takardu. Kusan zan iya cewa nan ba mu yi kanmu adalci ba. Tabbas wannan tsari da gwamnati ta kawo ta wannan ɓangaren, to lalle lalle ta kawo tsari mai kyau. Wannan sauyi ne da wanda ya kamata mu maraba da shi, mu karɓe shi hannu bibbiyu. Tabbas canji abu ne wanda ba kasafai ake karɓar shi ta daɗi ba, amma ya kamata mu daure mu karɓe shi a haka. Tabbas ina gani ni wannan a wajena tsari ne mai kyau, musamman ma ga waɗanda suke da ido a wannan harkar.
To amma sau da yawa wasu na kallon me yasa ake uzurawa mutane a lokaci guda, maimakon ƙasashen da suka shahara a duniya sukan yi canji sai a ce cikin shekara 2 a hankali a hankali har kafin a daina karɓan tsofaffin kuɗin, amma wuta wuta haka. Me kai kake ganin dalilan na cewa a yi maza maza a yi canjin nan?
To kamar yadda na faɗa a farko, za mu ajiye wato ra'ayi ne tukun a gefe, mu fuskanci gaskiya.
Na.
A tashin farko dai akwai, zan bari ɗan ƙara buɗe wani babin.
Yawwa, to.
A tashin farko tukun ya kamata mu kalli shi kanshi tattalin arzikin, shi kanshi kuɗin tukun. Wato kuɗi, akwai wani masanin tattalin arziki da ya kasafta kuɗi zuwa kashi uku. Yake cewa na farko akwai kuɗi wato wanda gwamnati take bugawa, irin waɗannan kuɗi da muke kashewa, fiat currency. Sannan na biyu kuma akwai kuɗi wanda kuɗi ne na asali, kuɗi na Allah, wanda kaman zan iya cewa irin su gold, irin su diamond da abubuwan albarkatun ƙasa da ake tonowa daga ƙasa. Na uku kuma da zamani ya zo da shi shine akwai digital currency ko kuma cryptocurrency. So kaga shi kuma wannan kuɗi ne na mutane wanda kusan zan iya cewa wasu mutane ne waɗanda ba a sani ba suka je suka ƙirƙire shi. Su ne mafarin waɗanda suka fara kawo cryptocurrency. Mutane ne waɗanda ba a san su ba, anonymous, suka je suka ƙirƙiri wannan abun sai suka sako shi. To menene, sai a fara duba ma tukun menene yasa suka sako waɗannan kuɗaɗen. A tashin farko menene dalili? Akwai ƙalubale da yawa waɗanda yanzu ya kamata a ce lokaci ne na musamman ya kamata mu ware mu tattauna akan wannan. Yanzu a taƙaice ne Eh, yau akan cryptocurrency kan shi, saboda shi ma
akan cryptocurrency ɗin. Akwai wata harka ma ta Pi wanda ake ta cewa za ta fashe. Ban san, wataƙila in mun zo za mu haɗe su duka mu tattauna.
A gaskiya wannan ya kamata mu samu lokaci na musamman.
Ban san ko ta kusan fashewa ɗin ba.
Tabbas akwai yan za ta fashe. To abin dai ɓangare ɓangare ne.
To na.
So kaga a nan wurin idan muka duba za mu ga shi wancan tsari da gwamnati ta fito da shi na wato fiat currency, za ka ba da kuɗi ne a baka kaya. Kaga ana canjawa ne tsakanin kuɗi da kaya, wanda kuma da tsarin yana kan gold standard ne. A tsarin da kenan.
da Zinari.
Eh, akan zinari da azurfa da ake aunawa. To sai aka zo a hankali a hankali ana canjawa, sai aka zo aka eliminating, aka cire wancan tsarin, sai zamana mai an bar mutane da iya tsurar takaddun kuɗin kaɗai, wanda su kuma wannan takaddun kuɗin wato illa ne su riƙa circulating, ana buga su, ba su da wani liquidity.
Oh, illa ce?
Illa ce mana. Ba a yanzu misali akwai gwamnatoci da in sun tashi bugawa kawai suke yi.
Ka fahimta? Akwai ƙasashen duniya da abin ta in ka kalli abu ta fuskar siyasar duniya, gaskiya akwai matsaloli da yawa. Shi buga kuɗi haka da yawa yakan kawo inflation, yakan kawo Hauhawar farashin kayayyaki a rasa ta yaya ne.
hauhawar farashi.
Kaga daga ciki akwai ɓata gari ma waɗanda suke buga fake money. To kaga su ma waɗannan suna taimakawa wajen kawo mai inflation.
Tunda wasu ba su bambance.
Waɗansu ba za su bambance ba. In ba kai ƙwararre ba ne a harkan banki ko kuma harkan sanin kuɗi, ya za ka yi ka gane cewa wannan jabu ce ko kuma wannan mai kyau ce? Kaga abu ne mai wahala. So kaga abun na farko za mu kalle shi ta fuskar siyasar duniya. Siyasar duniya ba za ta bari a tafi akan wancan tsarin ba. Saboda me? Saboda kimiyya da fasaha ta zo da nata wani tsarin. Kaga a nan wurin idan duniya ta bari mutane suka rungumi cryptocurrency, wato kaga sun zagaya ta kenan. Kaga an samu kishiyar gwamnati a wurin.
Oh, shi yasa ba a cika yarda da ita ba. Naga ko gwamnati.
Yawwa, shi yasa aka ga gwamnatoci sun haramta shi wannan harka na cryptocurrency din, amma ba wai don ba ta son shi ba, akwai dalilai da yawa. Kaga daga ciki akwai dalili na volatility.
Shi to me kenan wannan?
Wato ba shi da tsayayyen farashi, ka gane? Yana iya lokaci guda, sannan kuma me, yana iya ruguzowa ya sauka.
hawa ya sauka
Ka fahimta?
Kuma shi ba caca ba
Ba caca bane, ya danganta ne, ɓangare ɓangare ne, ba caca bane. Ya danganta kawai da niyyar da ka shiga, buƙatar da za ta biya kenan. Ka fahimta? To da gwamnati ta kalli wannan abun, sai ta ga mutane kuɗaɗen su suna dulmuyewa sosai. To shine sai ta fito ta haramta wannan tsari. Ƙasashe da yawa sun haramta, amma ba wai don ba shi da kyau ba. Ka fahimta? To a nan wurin kaga idan ka duba ta fuskar siyasar duniya, kaga gwamnati ta
Takardun kuɗin ba su da wani tasiri sosai.
Takardu a yanzu muna magana ne akan shi wancan tsarin. Ai kimiyya da fasaha ne ta kyankyashe cryptocurrency. Ka fahimta? Ta kyankyashe wannan ne saboda me? Saboda a sama wa mutane sauƙi wajen transaction. Ka fahimta? To a cikin tsarin sai zamana akwai wani abun da yake wa gwamnati zagon ƙasa.
A cikin tsarin?
A cikin tsarin.
Me kenan?
A to gwamnati babu abin take fahimta yanzu, kamar ni da kai.
Tunda ka ce ba ma sanannun mutane ba ne.
Waɗanda suka zo da shi ba a san su ba.
Yawwa, balle ka a ce in irin su Bill Gates ne, su Dangote suke wata hada-hada, kaga hankali zai kwanta a san.
Madalla, madalla.
To waɗannan ba sanannu ba.
Ba a san su ba, a buya suka yi, suka fito da abun saboda su samarwa mai mutane solution. Suna so su samarwa mutane menene? Wato Mafita.
mafita.
To mafitar da suka samo sai zamana mai yayi wa gwamnati zagon ƙasa, saboda kamar ni da kai ne yanzu na sayi abu a wurinka, sai kawai na biya ka ba tare da gwamnati ta sani ba. Ka gwamnati
Ba da kuɗinta kuma aka yi ba, kaga balle.
Technology ne. Ka fahimta?
Lallai an zagaya ta.
Kaga an zagaya ta kenan ko? To ka gwamnati ba ta yarda da wannan abun ba. To shine sai ta ƙoƙarin haramta shi. To bayan ta haramta shi, sai ta fara tunanin, ah, haramta ba zai yiwu ba saboda mutane suna iya yin transaction ta bayan fage duk da haka. Ka fahimta? To shine sai ta ga cewa to wace hanya za ta bi domin ta kawo regulation? Ka fahimta? Ta ya za a yi wato ta tafi tare da intanet ɗin da zamanin da kuma kuɗin zamanin?
Duka gaba ɗaya.
Dole ne ai sai ta mallaki, ai duk ita gwamnati in bata mallaki mutane ba, babu yadda za a ta ci gaba da gudanarwa. Dole ne sai ta mallaki mutane. Mutane ai su ne gwamnati din, kamar yadda suke cewa. To kaga a nan wurin, a tashin farko za mu kalli abin kamar yadda muke magana akai ta fuskar siyasar duniya. Ka fahimta? Technology da kuma abin technology din ya kawo. Technology ya zo, sai kuma ya zo da kuɗaɗen da ake kashewa a cikin technology ta yanar gizo din. Ka fahimce ni?
Na gane.
To a nan wurin kaga gwamnati ba za ta yarda da shi wannan tsarin na bayan fagen ba.
Eh, saboda kamar yadda ka ce, kamar zagon ƙasa ne, an ci kasuwar, an siɗe ita, bata ma amfana bata amfana da komai.
bata fahimci komai Saboda me? Babu centralization a ciki. Tsari ne wanda is decentralized, wanda babu wani wanda yake da control da shi. To shine sai ta duba ta gani, take cewa, ah, to me kamata yi? Shine zaka ga ana ta gayyatan ƙasashe daban-daban, musamman ma ƙasashen Afirka. Zaka ga ana ta gayyatan shugabanninmu. Sannan su can already sun riga sun tattauna ma, sun duba yiwuwar za a iya adopting, za a iya kawo abin cikin tsarin gwamnati. Yanzu a zancen nake gaya maka, nan da 'yan shekaru kaɗan Tsarin zai shigo, za a tsaftace wannan tsarin da kake gani na cryptocurrency, zai tabbata, za a tafi tare da shi.
zai shigo tsarin gwamnati.
Ba ma magana fa wannan maganan transaction da muke yi, wai na maganan debit card da maganan me yake da suna transfer banki da banki, ba ma wannan magana ake ba yanzu.
An wuce ma wannan.
Ai duniya ta wuce wannan. Yanzu duniya tana tunanin ta ya za a yi ta kawo shi blockchain Technology a cikin tafiyar.
To mutanenmu kuma ba su ma karɓi transfer din ba har yanzu.
To ba a ma karɓi shi wannan din ba.
Balle a kai ga wancan.
To shi wannan din kaga shi ma ai kaman kanin wancan ne. Saboda ai duk abin da aka ce digital, digit, yanzu in na tura maka kuɗi ₦500 daga account ɗina zuwa account ɗinka, ai digit Lambobi ne kawai za ka gani.
Zan ga 'yan lambobi ne kawai sun
To su waɗannan lambobin su ne digits. A ma'anance za mu iya cewa digital, ka gane? To inda digital currency din ya samu shigowa kuma.
Haka ne.
Ka fahimta? To kaga a nan wurin kaga an samu sauƙi ne.
To a sauƙi aka samu.
Amma mai gwamnati ba za ta yarda wannan sauƙin ya zo babu ita a ciki ba. To kaga dole ne sai za ta haɗa wannan tafiyar tare da shi wancan tsari na blockchain ɗin.
To amma yanzu in muka kalli wannan fasahar da kake magana a Najeriyance kafin mu koma duniya ɗan. Amma wannan technology na maganan cashless ɗin nan ba zai yi illa ga mutane mutum da kana ana maganan intanet ne, ƙananan hukumomi da karkarorinmu na arewacin Najeriya ma misali, inda za a ce shirin wayar da kai da samar da intanet ɗin kansa babu, ta yaya za a yi rayuwa irin wannan kuma a yi mu'amala da kuɗi ba tare da an samu matsala ba?
To gaskiya zan iya cewa dama idan har misali idan kana da wata manufa ta wato magance wata matsala, za ka fara duba alfanun abin ne. Shin alfanun abin Ya fi rashin alfanun yawa, ko kuma rashin alfanun ne ya fi alfanun yawa?
shi ya fi yawa?
Idan muka duba muka ga cewa alfanun ya fi yawa, to fa shi za mu ɗauka. Musamman ma tunda yanzu a kan shi duniya za ta tafi. Kaga ba mu da wani zaɓi, inevitable, ba mu da wani zaɓi, wato kusan abu ne wanda zai zama mana dole, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, zai zo ya wuce kawai da tunaninmu. Dole ne ko ba kai da ido sai ka zama mai ido a cikin tsarin. Yanzu misali wanda yake ƙauye, ina da yaƙinin cewa yanzu dai zai wahala a ce wanda yake ƙauye wanda ya kai akalla shekara 15 zuwa sama a ce ba shi da mu'amala da waya salula, zai wahala. Daga shekara 15 akwai waɗanda ƙasa da haka ma sun mallaki wayoyi. Kana da kuɗin da zaka sayi waya, kana da kuɗin da zaka sayi SIM card, sannan kuma kana da kuɗin da zaka sayi recharge card. Ai kaga kusan zan iya cewa waɗannan abubuwan duka kai ne ka sa kanka ka mallaki waɗannan abubuwan.
Haka ne.
Sannan kuma yau da gobe ne ta kawo sauƙaƙar waɗannan abubuwan tare da lokaci. Lokacin da waya ta fito, me aka yi ta faɗa? Ba a taɓa ɗauka cewa waya za ta yalwata ba. An ɗauka cewa sai watakila sai nan da shekaru 100 da sauransu. Amma a kwana a tashi kaga yanzu waya har cikin lungun saƙunan lungun
Kusan ma yanzu ana mamakin kai ba kusan ma zaka ce ba wanda bai da waya in dai ya mallaki hankalin kansa.
Kwarai da gaske, inda yana da hankalin kansa, ko da a ce mutum bai boko nan ba, za ka ga yana da waya, sannan ya san yadda zai daddana ya kira mutum, ya san yadda zai sa recharge card. To yanzu mu kaddara, Haji Umar, ka san duka yadda za ka yi waɗannan abubuwan, sai a ce ga tsari na harkan kuɗi ya shigo, a ce shi kuma ba za ka tsaya ka koya ba. To kaga anan ayar tambayan take. Magana da ake na babu network da sauransu, shi kanshi network din har a birane da ai a hankali a hankali ya shigo. To yanzu har ga Allah, in dai za mu yi kanmu adalci, ba za mu ce ƙauyuka babu network kamar da ba.
To akwai ɗan canji dai da aka samu.
Akwai canji sosai. Yanzu ƙauyukan da ƙauyuka, wuraren da suke da network sun fi inda babu network ɗin yawa. So yanzu idan muka tashi, kamar yadda na fara akan magana ta farko, ina kan wannan maganar kan cewa za mu duba alfanun abun ne. Alfanun abun ya fi yawa, wato ƙarar kawai mu rungumi canjin kawai shine abin da ya fi mana.
To amma yanzu nan wa za a zarga? Gwamnati za a zarga da ƙarancin wayar da kan al'ummar mu, koko al'umma za a zarga da taurin kai da ƙeƙashewa wajen karɓar canjin?
Duka biyun.
To ta yaya?
Da farko ita gwamnati gaskiya kaman abin kamar yadda na faɗa maka akwai siyasa a ciki. Tana iya lalle kamar yadda mutane suke zarge-zargen cewa akwai maganan siyasa, watakila akwai waɗanda ake so a hana walwala da kuɗi da sauransu, tana iya akwai wannan ɗin. Amma mu yanzu za mu kalli abin ta fuskar ci gabanmu ne.
To amma ta yaya za a fahimci wannan? Watakila saboda takaita lokacin da wa'adin canjin zai iya karewa shine za a ce watakila kuntatawa 'yan siyasa ya shiga, tunda ba a bar shi baki sake ba har kamar shekara ɗaya a kammala canjin nan a hankali.
Eh, gaskiya za mu iya kallon abin ta wannan fuskar ma, tunda kaga akalla ya kamata, tunda mutane suna ta wayyo wayyo, lallai ya kamata a dubi kukan mutane, tunda gwamnati duka abin da take ɗin nan saboda mutane ne, kuma sun zaɓe ta ne saboda ta kawo musu sauƙi, ta sama musu Wato walwala da jin daɗin rayuwa. Dukkan abin take yi saboda ta kare dukiyarsu ne, ta kare rayukansu da kuma lafiyarsu. To yau aka ce maka dukiyarka ta taɓu, to ina kaga kwanciyar hankali, ina lafiya?
Babu.
Ka fahimta? To kaga maimakon wata abin da ya dace, kaga ta koma yin kishiyar hakan.
Haka ne.
Ka fahimta? So gaskiya gwamnati ya kamata ta dubi wannan kukan mutane din. Tabbas tsarin ta kawo mai kyau ne, amma hanyar da ta bi wajen kawo tsarin shine muke ganin kamar akwai dan gyara a ciki. Ya kamata a duba a gani. A cire maganar siyasa.
Akwai wani labari da muka gani a yau da ya faru a Kaduna, wanda jiya ne 'yan bindiga suka karɓi fansa, suka kama wani, suka buƙaci a ba su kuɗin fansa, amma da aka kai kuɗi miliyan 5.5 sai suka ce ba za su karɓi tsofaffin kuɗi ba saboda wa'adin da babban banki ya sa ya kusa karewa. Da aka kawo musu sababbin kuɗi, suka dawo da kuɗin da ɗan aikan da kuɗin, suka ci gaba da riƙe wancan. To wannan kai ina kake ganin mafita a irin wannan, tunda ina za a samu waɗannan sababbin kuɗi har miliyan 5, wanda ma in ka je layuka a bankuna za ka ga ana ta layi wajen cire 100,000, 200,000?
Gaskiya Gaskiya wannan kan zan iya cewa matsala ce babba, amma kamar yadda in ban manta ba, yaushe ne, jiya ne ko shekaran jiya, na ga shi babban bankin, abin nan, shi shugaban babban bankin, Emefiele yana magana akan cewa wai shin ba ku gani ba?
wannan ba cikas ba ne? Emefiele. An fara samun wadatar.
An fara samun sauƙi. Wato sai na ga gaskiya kamar bai kamata yi wannan maganar ba a wannan gabar.
A to watakila shi bai san akwai inda ake da waɗannan matsalolin ba ne.
Misali ai shi yana magana ne akan wato tsarin da suka kawo, kaman wato nasarorin da ake samu, kamar an samu takaitar ɗauke-ɗauke mutane din.
Haka ya faɗi.
Tabbas abun ya yi tasiri, amma kuma me implication din, wato maganar da ya yi din, ka gane?
Bai kamata
zai iya sa su su canza wani salo, ka fahimta?
su canza wata
Wanda gaskiya ba ƙaramin matsala ba, zai iya harzika, zai iya tunzura wasu daga cikinsu. Ka fahimta? To kaga mutane za su sha wahala. Za a yi menene ake cewa, gaba kura baya
sayaki. Baya sayaki, haka ne. To gashi lokaci yana hararan mu, za mu tafi, ya kamata mu tafi zuwa hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba batutuwa da yawa da suka shafi da akwai a zarge-zargen da ake na al'ummar mu. Watakila ko ka amsa wannan tambayar kafin mu tafi hutun rabin lokaci din. Me yasa galibi mutanen mu idan aka ce ga wa'adi na wata ɗaya ko biyu a yi abu, ba za a yi shi a cikin lokaci ba, sai a ƙwararren lokaci sai mutane su fito suna wannan ɗabi'a ce ko kuwa ganganci ne?
To gaskiya zan ƙara nanatawa, wato mutanenmu na arewa, wannan abin laifi ne da zan iya cewa ya shafe mu ne, za mu faɗa kanmu gaskiya. Yanzu idan ka duba misali kamar a nan cikin birnin tarayya Abuja, ai har yanzu nan ana karɓar tsofin kuɗi. Wataƙila ma har ana gobe ma za a rufe, wataƙila za a ci gaba da karɓar tsofin kuɗi, tunda an ce ran 31 ga wata shine wa'adi na ƙarshe da zai cika kafin a daina karɓar.
shine ranar Don 1 ga watan 2 dai babu magana.
1 ga watan 2 babu wannan magana. To kaga in dai haka ne, ya kamata a ce mutane sun ci gaba da walwalarsu har zuwa wancan ranakun. Amma akwai wani abu, watakila su kaman karkara, su watakila saboda tazara take tsakaninsu da bankuna, dole ne an ce wai wanda yake da ido da zurfi ko menene shi ke fara kuka da wuri.
shi ke fara
To watakila yana iya saboda wannan dalilin a yi musu uzuri. Amma gaskiya muna da laifi wajen kin karɓan canji. Yanzu kamar kudu, gaskiya kudu ba su da wannan matsala.
Ba su da ita.
To ko nan cikin Abuja ma ai kaga arewa ce, amma me mu muna da sauƙin wannan matsalar kuma saboda mai mun riga mun karɓi technology din. Duk abin da ake yi za ka ga cewa komai system base ne, ka fahimta? Za ka ga mutum ko da yanzu ko yanzu ma kaga debit card ina yana aljihuna, duk inda zan je tare da shi.
Yana
Ka fahimta? Idan waya ta yi failing wajen transfer, ga debit card ɗina.
Shikenan, sai a sa a mashin.
Ka fahimta? In ba da internet, ga karamar waya ta nan zan ciro, akwai USSD. Ko ta wani ɓangare ina da hanya. Ai muna da hanyoyi da yawa, muna da channels kaca-kaca. Hatta su waɗancan mutanen ƙauyen da suke kukan cewa network kaza kaza, manyan
Za su yi amfani da USSD din.
Sosai, za su yi aiki da wani USSD ɗin, wanda mu abin alfaharin mu ne a Afirka, muna daga cikin waɗanda muka fara kawo wannan tsarin, wanda a Afirka gaskiya mu mun yi fice a yanzu a ƙasashen Kwarai da gaske.
Mu Najeriya kenan?
Akwai ƙasashen Turawa yanzu da ba su aiki da wannan USSD ɗin, amma mu gashi muna yi.
Saboda me? Sun wuce shi ne koko dai?
Ba wai sun wuce shi ba ne, ba su ma san shi ba.
Ai to.
Ai mu Najeriya ƙananan fitattu bane.
saboda ba sa ma buƙatar sa.
Ba su can ba lalle ba ne su yi amfani da shi. Akwai kuma wataƙila bai je musu ba, amma tsari ne wanda gaskiya mu mun ya kamata a tafa mana.
Eh, ba internet, ba komai, sai a yi To wannan aiki nan ma Mutanen ƙauyen za tunda za a kira ka, in dai har za a iya kiran ka a waya ka ansa, to za ka iya transfer Kuma za a iya kiran ka.
Babu internet, babu komai, kawai za ka yi aiki. ƙauye zai iya yi. Kira ka. Ƙwarai da gaske. Za ka yi aiki da ƙaramar waya. Za ka yi transfer, ƙwarai da gaske.
Za a iya tura ma, za ka iya tura.
Sosai ma kuwa. To kaji.
To Allah ya kyauta. In muka dawo za mu duba batun POS da kuma wataƙila irin fargaban da ake ganin cewa masu POS da gararin da za su iya shiga. Ban san ko muna tare da kai a wannan ɓangare ko kana tare da ra'ayin al'umma akan wannan ba, amma yanzu bari mu tafi hutun rabin lokaci.
To, ba laifi.
Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan kasuwa kuma na digital kenan, na kasuwar fasaha, wato Malam Kabir Ibrahim Gombe, wanda muke tattaunawa akan sauyin kuɗi da kuma wa'adin da aka ɗebarwa kuɗin a halin yanzu, wanda zai ƙare a 31 ga wannan wata da muke ciki, kimanin kwanaki 5 kenan da suka rage daga yau. To yanzu za mu tafi zuwa hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku je ko ina, ku dakace mu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashe takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashe takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna tattaunawa ne da matashin ɗan kasuwar Fasahar zamani, wato Kabir Ibrahim Gombe, wanda kuma muke duba maudu'in sauyin kuɗi da kuma wa'adin da aka ɗibarwa kuɗaɗen na 31 ga wata, wanda ya fara mana shimfiɗa da kuma wasu ƙare-ƙaren bayani akan asalin ma yadda wato tasirin kuɗaɗe ko karkasuwan kuɗaɗen ma da kuma irin tasirin kowanne daga ciki, da kuma irin yadda mutane muke ƙeƙashewa wajen ƙin rungumar canji a lokacin da duniya ke wato sauyawa da sauri. Haji Kabir, barkanmu da dawowa.
Yauwa, barka ka dai, Haji Umar.
To, mu kalli wannan dambarwan ma da majalisar dattawa ko majalisar dokoki ta Najeriya ta sa kafa, wato zare da wannan babban banki akan cikan wannan wa'adi, cewa dole ko bankin yana so ko baya so sai ya ƙara wa'adinsa. Shi kuma bankin ya kafe akan cewa babu gudu babu ja da baya, 31 ga wata zai gama karɓan tsofaffin kuɗi. Sannan kuma ya nace dai cewa kuɗaɗen nan fa sun fara wadata a hannun mutane, kuma duk bankin da bai bayar da sababbin kuɗi ba za a riƙa cinsa tara. Kai ya ka kalli kokuwar da majalisa ɗin ke yi da suka ce akan talaka suke yi don kada a cuce shi a wajen canjin nan?
To, kaga a nan wajen kusan zan iya cewa ina bayan mutane a wannan ɓangaren akan zargin da suke yi na cewa akwai siyasa a ciki. Yanzu a tashin farko ma idan muka fara dubawa, ai za mu ga cewa ai muna da matsaloli da yawa a birane da ƙauyukanmu. Akwai abubuwa da yawa waɗanda muna da buƙatar wato su sanatocin da 'yan majalisun su tashi tsayuwan tsayin daka, wato su kare muradu da kuma haƙƙin talakawa akan wasu abubuwa da gwamnati take yi wanda kusan iya cewa ya shafi talaka ko kuma yana musguna musu.
su tsaya su kare,
To kaga a nan wajen gaskiya ban ga dalilin da wai 'yan majalisu za a ce wai yau sun fito wai a ce wai sun tsaya wa talaka akan wannan dalilin.
Sauyin kuɗi.
In dai matuƙar in dai har babu manufar siyasar a ciki, misali.
Talakan ma da bai da kuɗin ma balle
Talaka to ina yake da kuɗin da wani talakan fa, kar ka manta fa, idan ya fito ya ci abincin safe, idan ya samu kenan, abincin safen nan da ya ci shine zai samu ƙarfin neman na rana ko na yamma ko kuma na gobe. Ina yake da kuɗin da zai kai banki Sannan kuma ka je gaban majalisa ka ce wai shi kake karewa.
a sauya masa?
Kaga akwai ayar tambaya a nan wajen.
To, watakila ko kansu suke karewa.
To kaga tana iya watakila akwai manufar siyasa din, tana iya watakila idan har kuɗin, tunda yanzu an ce akwai iyaka, kamar misali ɗaiɗaikun mutane an ce ba za su iya cire kuɗi sama da 500,000 a sati ba.
saboda
Sannan kuma kamfani kamfani zai iya cire kamar miliyan 5 zuwa ƙasa.
Shi ko kamfani, miliyan 5
To kaga a nan ɗan siyasa wanda kuma yake so ya tsaya takara a 2023,
Kaga sun masa kaɗan waɗannan kuɗaɗen.
Sannan kuma an ce a watan 2 ne, a kaga 20 za a fara takarar shugaban ƙasa ne yaushe? 25 ko?
25,
Ga watan 2. To kaga abinda gwamnati ta yi, ta matse abin, ta ce iyakar abin kuma watan 2 ne.
Wa'adin zai kare kan zaɓen.
Wa'adi zai kare kafin zaɓe. Ina za a samu kuɗin da za a raba wa talakawa a sai ƙuri'unsu?
Lallai kuwa.
Kaga akwai ayar tambaya a nan wajen. Abu na biyu kuma shine, kai akwai waɗanda ma suke zargin cewa wato rashin wadatan kuɗin a bankuna, ai akwai watakila fa akwai waɗanda suke wannan zargin, tunda dai duk zargi ne, babu wanda ya gani tabbatar. To kaga ana zargin cewa ma watakila akwai sa hannun 'yan siyasan ma wajen rashin yawaitar kuɗin a bankuna.
To kamar su ke zagayawa suna karɓewa kenan.
To ai watakila in baka manta ba za ka iya gani bidiyo ya ta yawo tun ma kafin kuɗin ya zama official.
Biri ya so ya yi kama da mutum, su a hannunsu,
Ana ta rarraba kuɗaɗen a tsakankanin mutane 'yan siyasa. Ka fahimta? To kaga a nan wurin dole mutane hankalinsu ba zai kwanta ba, zargi zai iya shigowa ciki. Kaga in dai har haka ne wannan zargin da ake gaskiya ne, to gaskiya an cutar da talaka. A ce kuɗin da ma ake buƙata din, wanda ake dan buƙata a ce sun shiga banki saboda an samu sauƙi, kaga har ga Allah talaka ya cutu. A ce sun bi sun hana saboda me? Saboda kawai biyan bukatansu na siyasa. Kaga abun bai daidai ba.
Bai yi ba, eh.
Duk da cewa dai gaskiya ainihin manufar gwamnati ba wai don su waɗannan sabbin kuɗin ba su wadata ba ne. Ko da a ce ma
Yawa manufarta dama ba dan su wadata ba, ma'ana tana so ta koma dai cashless ne policy a tsakanin al'umma.
Ana so, yawa.
To wasu na ganin Najeriya bata kai wannan gabar ba a yanzu, kamar yadda na ji wasu sanatocin masu na faɗa.
Ai Kamar yadda Hausa suke cewa, shi yaro da rarrafe yakan tashi. Ai a haka abun kai waɗin yanzu ai akwai, bari in baka wani misali.
Duk lokacin da muke so fa, kar ka manta fa, mu nan Najeriya muna ikirarin cewa mu ne uwa a Afirka. Shin me kake tunani?
Ai ba ma ikirari ba ne, ai mu din ne ba.
To tunda ba ikirari muke ba, mu ne uwa a Afirka. Kai me kake tunani idan duniya ta zo da canji a ce mu Najeriya ba mu fara karɓan shi ba? Kar ka manta fa, kwanan nan aka yi launching ɗin Star X a nan Najeriya. Amma me, kafin a approving mana wannan tsarin, sai da shugaban kamfanin Elon Musk ya duba ya gani, ya ga Najeriya ta cancanta. Akwai wasu criterias da in har ba ku cika wannan sharuɗan Ba za a baku ba.
ba za a baku ba.
To mu kaddara cewa a cikin waɗannan sharuɗan akwai cashless policy, misali nake maka. Shin idan har ba mu rungumi wannan tsarin na technology ya za mu amfana da wannan tsarin Star X ɗin?
Ya za mu amfana
Mu ne fa na farko a Afirka waɗanda aka fara launching ɗin Star X. Ka gane?
Shi menene Star X ɗin zai?
Wani tauraro ne.
Oh, wannan da aka harba shi.
Wani tauraron ɗan adam ne da aka harba wanda ya fi kowane network ƙarfi. Ka fahimta? Yana da ƙarfin network wanda in ka haɗa kwamfuta ka ko ka da
An ce a cikin kiftawa yake kamawa.
a cikin Kiftawa za ka ga ya sauke maka abu kuma ya loda. To kaga misali irin wannan tsarukan in har suna zuwa ba mu cika wasu ka'idoji na standard na duniya ba, to kaga ba za mu shiga cikin wannan world order din ba a tashin farko kenan. To kaga a nan wurin kusan zan iya cewa wannan tsarin da gwamnati ta ɗauka tsari ne wanda gaskiya yana kan hanya. Manufarta shine ta takaita zirga-zirgan waɗannan kuɗa, ba ma tsofin ba ma tukun, ana maganar su kansu sabbin ma ba a tunanin za su wadata. Da in har manufanta maganar sabbin kuɗi ne, ai za ta bugo su da yawa. To canjin ba wai akan maganar sabbin kuɗi ba ne, saboda a kawo shi wannan tsarin ne a tafi tare da duniya.
Wato mutane su daina ma ɓata wa kansu lokaci, kuɗin ba za su wadata.
A'a, kada mutane su ji a ransu cewa Waɗannan kuɗaɗen za su wadata, duk da akwai manufar ta siyasa.
kuɗi za su wadata.
Amma me, kada mutane su ji a ransu wai su sakankance wai a ce za su tsaya jira. In suka tsaya jiran waɗannan kuɗaɗen sabbi da za a kawo, to lalle kamar tamkar suna jiran gawar shanu ne.
To yanzu kenan wannan digit da kake magana, digital, idan mutum ya duba asusunsa ya ƙirga ya ga yana da 'yan kwabbansa a ciki, sai ya kwantar da hankalinsa kawai.
Sai ya kwantar da hankalinsa.
Kuɗinsa su
Yawwa, matuƙar ya shi ma fa yana da ƙalubale, amma me, alfanunsa zai fara dubawa. Kamar yadda muke da 'yan fashi a waje, shi ma a ciki akwai.
Akwai a ciki ma?
A sosai.
Za a iya shiga asusun mutum a kwashe?
Za a iya shiga mana, me zai hana? Ba mutane wanda suke sarrafa kwamfutar, ana iya shiga sosai ma. To so dole ne sai an yi taka tsantsan. Yana da kyau gwamnati ta fitar da wani tsari na wayarwa mutane kai akan irin waɗannan abubuwa.
kai
Duk abin da kawai inda nake ganin gazawar gwamnati kenan, na farko ma tukun akan tsarin wa'adin da aka ɗiba da kuma yanayin wayarwa mutane kai. Gaskiya ta ɗan gaza a wannan wurin. Ta ɗan gaza matuƙa.
To mu duba batun wannan POS da shi ma wata matsala ce a nan mai zaman kanta, wanda na ga mutane da yawa masu yin POS ɗin sun fara fargaba, da su kansu kwastomomin da ke mu'amala da wannan POS. An fara shiga zulumi da sauransu. Kamar nan da wasu lokuta, ya kake ganin makomar wannan POS ɗin, tunda ana magana an takaita fidda kuɗi na mutane, ana magana 500,000 a sati ɗaya ga mutane?
Individual, ɗaiɗaikun mutane.
Sannan kamfani kuma ya kai miliyan Yaya makomar POS za a iya cewa nan da wasu shekaru?
5 zuwa ƙasa. To
idan Najeriya ta koma digital ɗin da kake magana.
Yawwa, ai idan baka manta ba, mun taɓa makamancin irin wannan tattaunawar akan cewa idan har kana da wata sana'a da kake yi, to tabbas yana da kyau ka samu Wata.
wata kuma.
Wato kamar a kasuwanci ana iya cewa diversification of business. Wato kamar raba kafa kenan. Yana da kyau a ce a kasuwancinka kowane iri kake yi ka raba kafa, saboda idan har kai sakaci, a kwana a tashi sai kimiyya da fasaha ta zo ta, in dai bata shafe wannan kasuwancin naka gaba ɗaya a Ƙasa ba, to za ta yi masa illar da ka kwamace ma baka fara ba.
illa.
To wannan irin illolin su muke dubawa tun a wancan lokacin. In baka manta ba, na ce maka POS da kake gani ba sana'a ba ne. Ai na taɓa faɗa maka.
Ka taɓa faɗa.
POS ba sana'a ba ne.
Tun ba a fara maganar canjin ma kuɗin ba.
Yawwa, idan har kana da wata sana'ar, to kana iya haɗawa da shi, kamar raba kafa kenan. Yana da kyau ka goya shi da wata sana'a. To sai mutane da yawa, na sha faɗa musu wannan, ba su hankalta ba. To yanzu ga lokaci ya zo, ba wai murna muke ba kuma fata, a'a, abinda muke faɗa mutane ne lokacin ya zo.
Kamar yadda muke magana akan wannan shi blockchain din, to haka kaga yanzu shi ma wannan din zai zo ya zo ya shafe tunanin mutane. To yana da kyau ka fara hango wato kalubalen da kake ciki kafin kalubalen ya zo, sai ka shirya masa. Idan matsala ta kan zo, ba baya za ka juya mata ba.
Ta zo sai ka ga ta yi sauƙi.
Eh, ka fuskance ta, ku yi gada gada ita. Sai ka ga idan ta zo maka, ka tare ta, ka yaƙe ta, wataƙila ka buge ta ma ka wuce.
Ka zo da sauƙi.
To amma me
Na ga kayi wani rubutu a shafinka na Facebook, kana nuna cewa dama kai tuntuni baka damu da yawo da kuɗi da sauransu ba. Na ga mutane suna mai da martani akan rubutun. Me kake nufi?
Na'am, to gaskiya ka san su mutane, kamar yadda na faɗa maka, musamman al'umma na arewa, ba su cika karɓan canji da wuri ba. To ni kuma gaskiya duk inda duniya ta dosa akan harkar kimiyya da fasaha, ni ma nan nake bi, nan nake, saboda na riga san ko ba daɗe ko ba jima, ko na ƙi sabawa, zan zo in yi sabawa dole. To sai in yi ƙoƙari in yi adopting, in saba. Saboda me? Saboda kare zo ya zama mun ƙalubale a lokacin da bana so abin ya tirsasa ni kuma in bi abin da bana so. Ƙara ya bai bi jikina, ya zama ina yin cikin jin daɗi. To wannan shine dalilin da yasa mutane nake faɗa mutane shine tsarin mu mun riga mun wuce shi tun a baya. Yanzu su ne suke kan wannan tsarin, su ne suke
Wato wannan cashless zai dole zai mamaye Najeriya nan ba da jimawa.
Zai mamaye sosai ma kuwa, zai mamaye Najeriya fiye da yadda kake tsammani, tunda wannan abun kusan zan iya cewa ai su kansu shugabanninmu ai suna karɓan umarni ne. Abu ne wanda ya shafi duniya. Shi kanshi tattalin arzikin gaba ɗaya na duniya akan digit ɗin zai koma, zai zama na control. In har baka cikin wannan tsarin, to baka da control da dukiyarka. Duk wani abin da ka sani zai koma kan na'ura. Hatta gidanka, takardun gidanka waɗannan, ana sa ran nan gaba waɗannan takardun da kake da su a waje ba su ne original ba. Takardun gida wannan. Kai, in taƙaice maka labari, zaɓe wannan da za mu kaɗa nan gaba can sama zai koma.
Ba sai an yi takarda an je ana dangwala.
Wannan zai zama tsohon yayi. A kwana a tashi muna nan da kai, za mu zo ta kila wata ran mu ƙara tattaunawa akan wannan batun.
To Allah ya kai mu. To amma ya kake kallon irin matasanmu da kake cewa a riƙa samun wani alternative ko diversification, wato sauya akala na kasuwanci, idan ka hangi ƙura a nan cewa to bari ka faɗaɗa ta nan? Ya kake kallon yadda matasanmu masu tasowa, wanda in ana maganan matsala ta wannan harkokin digital, dattawa ake kallo, 'yan shekara 70, 80, 90 da suka wato ba ma sa gane ma abubuwan da ke tafiya a wannan zamani. To ina ga matasa 'yan shekara 20, 30 kuma da suke yin baya-baya? Yanzu wannan watakila POS ɗin nan zai kassara mutane da yawa har ruwan ya cinye su, ba su samu wannan alternative ɗin da kake magana ba.
Eh, na'am. To gaskiya shawarar da zan ba matasa a nan wurin shine su samu wuraren da ake koyar da sana'o'i. Akalla yana da kyau a ce ko da a ce kana da ilimi, ya zama na akwai skill acquisition, ya zama na ka iya wani abu, ko na hannu ko kuma na basira, kana da wata kirkira da za ka yi. Ai kullum dalilin da yasa ake barin mu a baya, abubuwa suke zuwa mana da wahala, saboda ba mu da kirkira ne. Yanzu ni bari in yi misali a taƙaice, zan ba da tarihin zuwa na Abuja a taƙaice.
Yawwa, to bismillah.
Yanzu misali, kaga ni lokacin da na zo Abuja, farkon zuwa na, ai abin da ya kawo ni yanzu kwata-kwata ba shi nake yi ba.
Kwata-kwata ma?
Kwata-kwata ba shi nake yi ba. Na diversify, na canja, saboda me? Ƙalubalai kala-kala da na rinka fuskanta. Daga wannan in yi tsalle in koma can, daga wannan haka har na samu abin da ya kwanta mun. To kaga inda har kowa zai zama kamar irina, kowa zai zama flexible, duk inda duniya ta juya sai ka juya ta nan, inda duniya ta juya ka zama kamar ƙwallo. Yanzu kaga lokacin na zo Abuja, na zo da sana'ata da na zo da ita daga ƙauye.
Wace ke?
Ina yin harkan waya da kwamfuta ne. Ina yin harkan GSM flashing, sannan da kuma gyare-gyaren kwamfuta, duk abin da shafi software, ina solving din duka irin wannan matsalolin. To ina cikin yi, ina cikin yi, sai na fuskanci wasu matsaloli kala-kala, ana fito da wasu abubuwa da sun dan sha.
Sai ka ga kasuwar Ana wuce wannan wajen.
Yau ana dan wuce wannan wurin. Akwai abubuwan da kawai daga baya sai na fahimci ma mutane kawai suna ta wayan cewa abubuwa. Yanzu akwai lokacin da misali za a kawo mun kamar misali aikin gyaran waya, kamar flashing haka. Idan ka zo kawai abinda misali ko ka ta shiga security ne, ko kuma tana da wani matsala, kwakwalwanta ya samu matsala, za a magance, to hey, an jona ta akan kwamfuta sai a magance wannan matsalar. To Sai zamana an zo an fito da mutane wani tsari wanda kawai da hannunka kawai zaka matse wasu abubuwa ne a jikin wayar, kawai ta yi wiping, sai zamana
Kawai Sai ya zama ba sai an zo wajen ku ba.
ba sai an zo wajen mai kwamfuta ba. To wannan dan misali ne kalilan na baka. Sai zamana ga kuma maganin harkan ɓangaren gyaran kwamfuta, harkan softwares, shi ma kuma sai zamana muna da matsalar location. Ainihin inda na zo ba wuri ba ne wanda permanent, sai zamana ana yawan tashin mu, kwastomomi na ne ta rasa su.
Haka, yes.
Ka fahimta? To sai na tsaya, sai na tunani, nake cewa to wani abu ne ya kamata kuma in yi? Ana cikin haka sai na je na faɗa wani kasuwanci na multi level. Sai zamana ina shiga cikin gari, ina je na kasuwanci na, na dawo, sai in zo in zauna a wannan ɓangaren, sai na raba kafa. Ka fahimta?
Eh, baka daina wancan din ba, amma dai
Ban daina wancan ba, amma kuma ina yin wannan wani multi level business ne. Ana cikin haka kuma sai corona ta shigo.
To, abubuwa suka sake durƙushe.
Corona tana shigowa, sai abu ya ɗau wani sabon salo, sai zamana komai ya tsaya cat. To kafin nan kuma sai Allah ya sa sai na shiga harkan telecommunication, irin harkar registration na SIM card. Ina cikin yin wannan registration ɗin nan ma, Pantami ya fito da wani policy.
Duk shi ma ya kawo masa ciki.
Harka nan ma ta tsaya, wanda na fara sanuwa, na fara girma a cikin harkar sosai fa. Kawai sai Pantami ya zo ya tsaye da wannan farkar. Mutane suna ta zagin Pantami, ni kuma bana daga cikin su, saboda na san akwai wani abin da ke so ya kawo mai amfani. To duk lokacin daga mutane sun yi ruhu akan wani ɓangare na zagin mutane, ni bana ciki, ina tsaya menene ƙalubale da kuma matsalar da aka magance.
Kawai kana kallon matsalar.
To sai na zo sai na canja tunani kawai, sai na kakkaɓe driver license ɗina kawai, sai na koma harkar abin nan, me yake da suna?
Harkar Bolt.
Harkan Bolt, Uber.
Eh, Uber.
To kaga ana nan ana nan, sai kuma na zo na rikide na shiga harkar POS. Ina harkar Uber ɗina, ina harkar POS.
POS.
Ana haka ana haka, sai kuma na zo na Na sake rikidewa.
Ka hangi ita ma akwai matsala.
Eh, an yawaita. Duk inda aka ga dan Corolla kuma aka ga mai wani, sai ga zagi. Ko parking kai za ka ga ana ta zagi, horn ko za ka za abu dai. Akwai abubuwa na ƙalubale wanda shi ma lokaci ne ya kamata mu ware mu
Mu zo mu tattauna a kansa ba.
Ka fahimta? Sai kawai, Haji Umar, sai na rikide kawai, sai na zama dan logistic. Ka fahimta?
Menene logistic?
Yawwa, wato kaman dan sako haka. Wato transport and logistic, kaman wani harka ne kaman Dako, yawa.
Na delivery da ake cewa ko? Delivery.
Delivery, yawa.
Haka.
Delivery. Ka ɗau kaya daga nan zuwa can a biya ka. Kawai sai na koma muna yin app based, sannan kuma akwai offline. Mun tara kwastomomi kala kala, akwai wasu za ka haɗu su a WhatsApp, wasu a Facebook, wasu a ina ina.
Menene offline din? Wanda su suna da lambobin ku kawai?
Waɗanda su suna da, mun saba da su yau da gobe, mun faɗa musu da baki cewa ga harkar da muke, ga wasu a cikin anguwa ne ma. Wani yanzu gidan shi, wani yanzu tsakanin gidan shi da inda za a kai kaya kwata kwata bai fi mita 500 ba, amma bai sani ba, sai ya sayi abu a online. Ka fahimta? Sannan kuma yana buƙatar wanda zai kai mai wannan. To mutanen nan suna kwance a gida, huta suke yi, ba sa buƙatar su fito waje. To mu ne dai za a kira mu ko a waya ta cikin application, ko kuma watakila a kira mu ta layi, sai a ce to ka zo ka kai kaya wuri
To da me ake kaiwa? Bus bus ne ko pick-up ne?
Eh, akwai muna Da pickup, muna da ƙaramin mota irin yar kurkura ɗin nan, muna da akori kura, sannan kuma muna da mota irin wanda ake hawa, ba za ma ka ɗauka irin wannan harkar ake ba.
To sai a sa a boot ko cikin kujeran baya.
Sosai ma kuwa. Ana a'a, ai kayan wani watakila wani abu bai fi kaman kofin nan ba.
Wani kayan ba Shi za ka yi.
Shine za ka yi kai wani wata ma dan kunne za ta saya. Dan kunne, amma watakila in aka bibiya ma kuɗin logistics sai ga ya ma fi kunnen.
fi kuɗin ɗan kunne.
Duka akwai irin waɗannan abubuwan. So kawai abu ne wanda na harkan girma ne ake yi, ka fahimta? Sannan kuma zamani ne da ya zo da wannan ɗin. Ka fahimta? To idan zamani ya zo,
Na ga wani labari da ka rubuta kwanakin baya cewa ko wani kamfani ne suka kori wani ma'aikaci, maimakon ya nemi wani aikin sai ya koma makaranta.
Na'am. To kaga wannan misali ne.
A ya kamata ka bamu labarin sosai, saboda ni ma ban fahimci kan labarin ba.
Ok, to wato a taƙaice shi wannan labarin, wani ne yake aiki a wata ma'aikata. Yana cikin aiki da su, kawai sai wata rana kawai suka yi deciding, suka dan samu matsala da manajan kamfani.
Sai aka kore shi.
Sai suka yi deciding kawai su sallame shi, saboda watakila ba sa buƙatar shi, suka sa shi a redundancy, suka sallame shi. To maimakon ya ji haushi, kawai sai ya je ƙara experience, sai tafi ya je dan ƙara yan kwasa-kwasan shi, ya je ƙara samun working experience na real world, Sai ya zama mai alkhairi.
Ya ci gaba da harkokinsa.
Ya ci gaba da harkoki part time yana yi a kamfanoni, ana biyansa. A kwana a tashi kawai sai wata rana sai mashin na wannan kamfanin sai ya samu matsala, ya tsaya cak. Aka nemo injiniyoyi, aka buga, aka buga a tada wannan mashin ɗin, abu ya gagara. Sai manaja ya tunanin cewa babu wanda, ok, ba manaja ba ne, sai wani daga cikin ma'aikatan kamfani sai ya tunanin babu wanda ake tunanin zai iya gyara wannan abun, dole sai wanda yake da ido a wannan ɓangaren.
Sai aka kwatanta musu.
Sai aka kwatanta musu wani, aka ce a je a nemo wani. Aka je aka nemo wani, ya zo ya duba mashin ɗin nan from different angles.
Sai suka ga ashe ma shi manajan bai ma gane shi ba.
A shi manaja Bai ma gane shi ba, shi manaja yana ɗaki. Kawai ya dubi mashin from different angles, shikenan sai ya ce a dan bashi yar guduma. Shine sai aka ɗauko yar guduma aka miƙa masa. Kawai sai ya je wani wuri sai ya kwankwasa, kwap kwap kwap. Kawai shikenan sai ce a tada mashin. Ana tada mashin, kawai sai mashin sai ya amsa, sai ya ci gaba da aiki. A'a, mamaki kawai, ga manya-manyan masana.
Eh, an kasa tada
An kasa tayarwa, amma ga wani ya zo ya buga da yar guduma, mashin ya tashi ya fara aiki. A'a, shine sai aka ce to a abu ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau, to shikenan yanzu ya faɗi nawa ne za a biya shi. Shikenan sai yake cewa kuɗinsa $10,000 ne. A'a, aka ce to $10,000 kuma? Sai aka ce a wannan dole sai manaja ya sani. Sai aka je aka faɗa manaja, aka ce to manaja, gashi gashi fa an zo an yi aiki, ya buga da guduma kawai ya ce amma $10,000 za a biya shi.
An ce sai
Tun ma $10,000 na da daraja.
Sun raina aikin.
Sun raina aikin. Shikenan sai manaja sai fito yana ta bambami, yana ce a ya za a yi, wani irin aiki ne dan buga da guduma kawai za a ce? Yana fitowa sai ga ah, ai wanda ya sani ne. Sai ka ce a kai ne ma? Aka ce a aka gaisa lafiya lafiya. Sai ka ce to shikenan, saboda ya mai hikima sai ka ce to shikenan, tunda ka ce $10,000 ne, ka faɗi abin da ka kashe. Shi a tunaninsa shi manaja din mai hikima ne. Ka faɗi abin da ka kashe a nan sai a biya ka.
Receipt.
Eh, ka rubuta receipt kawai. Shikenan sai ya rubuta receipt. Sai ke cewa to bubbugawa da guduma $1 ne, amma sanin inda za a buga da guduma kuma $999. Ka gani?
Da wato aikin da injiniyoyi da masana da yawa suka kasa sanin inda matsalar take.
Ai inda matsalar shine inda za a taba Aiki, inda za a taba da gudumar.
a buga gudumar. Eh, ita ce shine aikin.
Shine aikin, ba wai bugawa da guduma ba. Yace to ai bugawa da guduman ba wahala, kowa ma a nan wurin
zai iya bugawa, amma sanin inda za a buga.
Eh, to shine $10,000. To haka, Haji Umar, ba na katse ka ba, haka aka yi da masu kamfanin WhatsApp ma. Yanzu ka duba kamfanin WhatsApp, an saye ta wajen, in ban manta ba, dala biliyan 19, wanda tana daga cikin manya-manyan softwares da da Tsada a duniya.
wanda Mark Zuckerberg ya saya.
Kuma kar ka manta, su waɗanda yaran da suka ƙirƙiri wannan manhajar ta WhatsApp
yara ne ma?
Korarru ne daga kamfanin Facebook din.
Ha to.
Amma me, ba su yi zuciya ba, kawai sai suka je suka ƙirƙiri wani abu, sannan kuma me, suka zo kuma aka suka sake suka zo kuma suka zama kishiyar kamfanin Facebook, har ya zama sun zama barazana a harkar
take ta gogayya da Facebook. Dole ya sa ta saye su.
Dole ya sa ta saya, kuma ta ɗauke su aiki, kuma ana biyan su kuɗi. Ka gani? To kaga idan ƙalubale ya zo maka, shawarar da zan ba matasa kenan, idan ƙalubale ya zo maka, ba guduwa za ka yi ba kuma aka watsar da abin kwata-kwata.
Ko kai ta zage-zage.
Ko kai ta zage-zage. Sai za ka yi tunani da kwakwalwarka, ina ne mafita, ina ne duniya ta dosa, me ya kamata a yi na fanshe wannan kalubalen, ko kuma haushin da aka samu, me ya kamata in yi? Ya kamata ka yi amfani da kwakwalwarka, ka yi tunani, ka ga menene purpose ɗinka na rayuwa, me yasa matukun matukun kake mu'amala da mutane. Ya kamata ka nemo wata matsala ka magance ta, ba wai kawai ka zo ka zauna a majalisa ka kama zage-zage ba.
To Aji Kabir, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina jin za mu sake gayyato ka a wani lokaci, ko mu kaddara bayan wa'adin canjin nan ya kare, za mu zo mu sake zama kuma mu duba halin da Najeriya za ta sake samun kanta, kai mana fashin baki kuma akan wannan. To muna godiya da wannan gudumawa. To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya mu ja linzamin shirin a daidai wannan gaba, wanda kuma na san abin da Hausawa kan ce laifin daɗi karewa. To shi za mu iya cewa ya faru a daidai nan, don ni kaina na fara jin A tsumina na fara tashi kuma sai lokacin ya mana halinsa. To a madadin shi bakon namu, wato Kabir Ibrahim Gombe, wanda masani ne kuma ɗan kasuwa na wato fasahar zamani da ke nan a Abuja, kuma a madadin sauran ma'aikatanmu kamar Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Mr. Gerald wanda ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.